Bismillahir Rahmanir Rahim. Marucin kan dutse kashi na 50. Tace cikin murya mai rauni, ka dawo ashe, na kira wayanka har sau biyu na samu yana kashe. Ya ce, eh ni na kashe don bana son yawan magana saboda raina ɓace yake, don kin ƙara ɓata min raina sosai wallahi. Don me zaki sa na yi abu ki dawo kuma kina ƙoƙarin ɓata min raina bayan kin san akan ki ne wannan auren, ba wai ra'ayina ba ne ba haka. Namiji, ta ce a ranta, ji fa kamar ba shine hada kaɗar mutane ba haka. Kata kata babu ko tausayawa ba ga yanayin da ya same ta ciki ba. Amma a fili sai cewa ta, wannan ya wuce a wurina, kai ma ka san cewa dole ne na ji kishi tunda ni ma mutum ce, amma ba wai yadda kake nufi ba har ka ɗauki abin da zafi har haka ba. Yace dole na ɗauka man da zafi don na ga kina son raina min wayona akan abin da ke da bakin kika tursasa ni yin shi, ba wai ra'ayina ba ne bayan haka din a raina. Tace ni ba wannan ba, yarinyar nan fa ina ganin sai ka ɗauko mata likita ya duba ta don tana matuƙar jin jiki sosai wallahi. Idan ya kamar ya tsorata sai kuma ya sauri jawo nutsuwa ya sa a ran shi, cikin ɗaure fuska ya ce, me ke damunta kuma? Ta ce ai kai ma ka san Rama she is still a virgin, ashe babu abin da ya taɓa shiga tsakaninta da tsohon mijinta har ya rasu. Don tunda aka kai ta gidan dama mutumin bai da lafiya har Allah ya mai rasuwa. Ta wanka shine ta dawo gida, daga nan bata daɗe ba ta dawo gurin mu kuma da zama. Shine kai kuma babu tausayawa bai sai kai mata wannan aika aikan haka da gani, don ban san Rama da raki haka ba. Ka ba ta wuya ne sosai Bessie. Maganar ya dan sa shi ya dan yi murmushin da bai yi ba, da bai shirya yin shi ba. A hankali ya ce, hakan kuma na yi da na yi na yi laifi kenan ko? Yace cikin dan jefa mai harara, kayi mana don baka raga wa kanwata ba gaskiya. Yace to ku yi fa afuwa please, don dama kin san sai hakan ya faru komai daɗewa a kanta. Yanzu ma idan da wani ne ashe haka zaki bi shi har gida ki mashi wannan masifan an taɓa miki yar uwa ko? Maganar shi da ya ce a mishi afuwa yasa ta ji daɗi a ranta. Ta ga ya girmama ta yana shakkar ta, ta manta da waye namiji. Nan ta ƙura ta ƙara tuna min ya je ya duba halin da take ciki din mana. Halin su na maza ya mata, ya ce mata haba ai ba sai na tafi ba, bari na ɗauko likita a duba miki ita kawai, a san maganin kuma da za a sayo mata ta sha. Sun ɗan hira akan ciwon Zulfa, ya ce yana son ta dawo gida ne ya ji dalilin ta na son zubar mai da cikin da ke jikinta. An ta ce amma ni sai nake ganin yadda Zulfa ke son haihuwa har za ta iya tsayawa zubar da cikin da ke jikinta kuwa. Akwai dai wani abin a ɓoye, sai dai ka bi a sannu domin ka gane gaskiya. Ya fice gidan zuciyar shi fam da tunanin halin da ya jefa ni a ciki, ya san har ga Allah bai raga min ba ko kaɗan. Gashi ji yake a ran shi kamar a ce ko a lokacin ma ya sake kasancewa da ni. Bai ƙi hakan ba shi kam, amma ina ba daman yin hakan kuma gare shi. Yarinya haka sai zuma da tsuma mutum, shi kan bai ma san irin bakin da zai yi godiya ga Allah da ya azurta shi da wannan baiwar mace ba. Baiwar na mace ba, mai ni'ima ba da gamsarwa irin haka ba. Dan jin shi yake kamar a daren jiya ya fara sanin mace a rayuwar shi gabaki ɗaya, gaskiya babu laifi. Ba zai iya ɗauko namiji likita ba don kada ya kalle mai matar shi. Don haɗuwar jiya kawai yake jin wani irin kishin yarinya yake yana fuskar shi sosai a ran shi. Dole ne yasa kawai yanzu zai iya barin ta tana fita zuwa school, amma zai saka dole ta sanya manyan hijabi a jikinta domin ta rufe wannan mayataccen surar nata da zai iya jawo hankalin wasu maza a kanta. Dole ne wannan mayin sojan ya ruɗe a kanta haka, ya san abin da dole ya ruɗe a kanta haka, ya san abin da ya gano a gare ta shi. Shine Ibrahim dan bai da hankali zai tuno kan shi gurin da ba kayan shi ba, wannan ai sai manya ba yara ba. Shi kaɗai yake tafi a motar shi yake ta faman tunanin zai ci kala kala har ya je gurin Dr. Zainab. Dr. Zainab ta san kan al'amuran mata sosai, haka yasa ya yanke shawarar zuwa gurin ta yi mata dan bayani sama sama. Tare suka zo gidan, sai ga su falon anti tare da shi sun gaisa. Anti ta kai ta ɗakin inda nake, ina jin an yane bargon jikina na tashi a zabure da ni. Ganin su ne su uku a kaina, dan miƙewa zaune ne a hankali nake gaida su. Likitan ta fara tambaya na ko me nake ji, cikin ƙuna nake dan mata bayani, ita ce ke bina da tambayoyi irin na likitoci. Na kasa faɗa mata sai anti ne ta ɗan yi mata bayani yadda za ta fahimci abin da ke damuna a lokacin. Nan ta ce a'a, aka ce min kai laifi ka tsaya kana mana kwanaye kwanaye. Magani har da na allurai ta rubuta mata ta bashi ya fita domin ya je ya sayo. Allura da maganin likita ta bata ta sha, sai jikin nata ya ƙara saki sosai har da ta ɗan tashi ma ta zauna domin cin abinci. Ban iya ci ba dai, na dai sha farfesu sosai dan ya min daɗi a baki na. Yaran da suka dawo suka zauna suka taya ni sha muna hira. Falo muka da muka zauna har anti, sai dai sam na kasa ko da haɗa ido da anti a ranar, gashi sai yawan jana da hira take yi. Amma na kasa sakin jiki da ita sosai, kunya da nauyinta nake ji. Gashi sai nake ganin tana bina da kallon kamar tausayi ne ko mamaki. Har dare muka idar da sallah da yaran muna zaune a falo, ta shigo falon ta zauna. Take cewa da ni, ki koma fat ɗinki don tun safe na sa gaji ta gyara miki shi. Nace cikin sanyin murya, anti ni da Sinasir zan kwana nan. Tace da ni kina hauka ne halan? Shi mijin naki idan kin kwana a nan da kike son ya kwana yau?
Sai bikin kwana 4 kina girki a gidan nan kafin wata ta karɓi girki a wurin ki. Raina na ɓata ta da dukar da kaina ƙasa, na rasa me ke min daɗi a lokacin. Dadi ne shigo falon yana sanye da farar jallabiya ta maza wadda hakan halin shi ne. Duk dare za ka gan shi cikin shigar jallabiya ne, haka yana nuna alamar ba zai sake fita ba ranar sai safe kuma. Na haka shiga gaida shi, kaina yana a sadda a ƙasa, na ce a hankali, "Ina wuni?" Ya amsa da "Lafiya, ya jikin naki?" "Ta ji sauƙi ai," in ji anti, ga ta nan muna faɗa wai ta abun Nasir za ta kwana don haka irin na Rama. Na ce idan nan take son kwanciya da su barta mana, ai duk ɗaya ne ko da nan da can ɗin ma ko. Wallahi ni ba za ta kwana min a ɗaki ba tunda tana da nata ɓangaren. Don me zan bari na shiga haƙƙin ku? Na sani nake take sani. Magana anti ya matuƙar bani mamaki sosai a ranar. Na miƙe tsam na tare da cire Nasir da ya barci a jikina, na kai shi ɗaki na kwanta da shi. Ban koyi mata sai da safe ma na fice daga fat ɗin nata. Ina shiga na samu an gyara komai ba kamar yadda na bar shi ba da safe. Ina shiga ɗaki na shiga na wanka na gyara jikina don ruwan masu zafi na zuba a jikina don na ji daɗin kwanciya sosai. Na zauna na shafa mai masu ƙamshi tare da fesa turare, na buɗe wardrobe ɗina na ɗauko wata rigar bacci mai laushi. Dogo ne har ƙasa, sai dai kamar ba a sa komai a jiki ba yake. Na hau gadon na fara jero addu'o'in kwanciya. Na gama na shafa tare da jan abin rufa na rufe jikina. Ban daɗe da kwanciya ba Daddy ya shigo ɗakin, inda yake bin ko'ina da kallo har ya kawo bakin bedside drawer na gadon daidai saitin da kaina yake ya ɗan zauna a kai. Murmushi na ji ya ɗan saki ya ce, "Na san idon ki biyu ba barci kika yi ba yanzu, ko duk fushin ne don antinki ta ce ba za ki kwana a gurinta ba ko? Sa'adu ta san gaskiya ne shi yasa ta yi miki haka, don ta san abin da nake buƙata a raina. Na san na laifi, sai dai ban taɓa tsammanin cewa daraja da ƙimar ki na ɗiya mace yana tare da ke ba har wannan lokacin. Yanzu ita antin naki ke cewa da ni dole ne ta ƙara min farashin ki wai a kaina, don ita kanta bata san haka kike ba har yanzu. Ko bata ce ba, ni kaina ya ci ne miki wannan kyautar, don haka a shirye nake ga ko nawa za ta ƙara min, domin ba zai min yawa ba, sai dai ma kaɗan da zai yi mini. Babu daraja da ƙimar da ya fi miji ya samu matar shi a cikin darajarta da Allah ya halicce ta da shi. Zaman ki a ƙauye har zuwa wannan lokacin da kika shiga babban makaranta, amma kina riƙe da darajar ki na ƴa mace har wannan lokacin. Haka na nuna cewa idan mace ta yi sa'a da ta kai wannan darajar ɗakin mijinta, haka na nuna cewa akwai ginuwar tubalin rayuwa da zai kai ga shafuwan 'ya'yan da za su haifa gurin su ma samun rayuwa ingantacciya da ya dace da su. Ba wai na miki hakan ba ne ba a cikin sani na ba Rama. Zan ce da ke kamar baƙo al'amarin nake don antinki ma a haka na same ta da mutuncinta. Sai dai a lokacin ban mallaki hankali na ba da sanin darajar wannan baiwan ba. Kin ga ai ban da laifi ga haka ɗin ko? Idan ki la'akari da irin rayuwar da nake ciki, ya kamata ku tausaya min haka nan. Mamaki nake a cire na yau ni Rahama yar talakawa wacce ba yar kowa ba, mutum kamar Daddy ya tsaya na min wannan magana kamar ɗiyar wani da wata can a gaban shi. Ni yanzu ashe har ina da wani kima da a idon wani kamar Daddy mai daraja da kima haka. Jiya yana magana ban bashi amsa ba yasa ya ɗan taka zuwa saman gado, wani ban san lokacin da har ya kai bakin gadon ba ya zauna tare da zare rigar da ke jikin shi. A hankali ya kai kwance tare da sakalo hannayen shi a jikina da ke cikin bargojin jikina da rigar bacci. Na ji shi yana cewa, "Rama, ina da wani yaƙida da nake buƙata ga matana idan har ina tare da ita a saman gado. Na fi son idan ina tare da matana na ji ta babu komai, dan na fi son mu kasance skin to skin da ni da matana. Don san ban da sha'awan wannan rigar da kuke sakawa wai rigar bacci a jikinku. San bana ra'ayin hakan ga matana, don haka daga yau sai ki sani don wannan ra'ayina ne haka ɗin ni kaina." Ba tare da na yi magana ba na ɗan miƙe tsawon tare da zare rigar da ke tsaye a jikina da ke sanye jikina. Ya ce, "Good girl, ashe namu zai zo ɗaya kenan da kina da biyayya akan maganar na gaba da ke." Na kwanta na ji saukan hannayen shi a saman jikina, sannan hankali yake ɗan shafa jikina. Hannun saukan hannayen shi a saman ƙirjina da suka mun tsaye kyam a jikina, don ni ban yi saurin yin ƙirji ba a rayuwa na dama. Hannun shi ya tsaya kyam a saman kansu yana wani irin abu, na ji wani abu yana ratsa dukkan jikina. Ƙoƙarin daurewa nake ba tare da na nuna jin abin da yake min ba a cikin raina. Haka ne ya ta sarrafa ni ina kuma bashi goyon baya, banda ƙarar na'urar sanyi da ke aiki a ɗakin baka jin komai sai nishin mu a lokacin. Gaba ɗayan mu fice ga hayyacin, babu wanda ya san iya duniyar da muka kai a lokacin don abin da muke ji. Haka dai har ya samu ya sami biyan buƙatar shi, ina masa magiya da roƙo, amma hakan bai sa ya ƙyale ni ba. Jiya da nake kuka ya sa ya rungume ni a jikin shi na ɗan shafawa a hankali yana faɗin, "Stop crying dear, wannan ai is natural." Daga haka don wahala ban san lokacin da barci ya gaba da ni ba, jin na yi barci ya sa shi zare jikin shi daga nawa ya miƙe shi gaban ɗaki domin ya tsarkake jikin shi. Ya fito ya koma saman gado ya kwanta tare da rungumo zuwa jikin shi, na sauke ajiyar zuciya na gyara kwanciya na.
Ya ɗan yi murmushi tare da gyara rungume ni, ya tofa min addu'a kwanciya, ya lamshe idanuwan sai barcin gajiya. Cikin dare na ɗan falka na ga yadda muke kwance rungume da juna. Ina maƙale a jikin shi. Na mai da idona don a gajiye nake, gaɓoɓin jikina duk sun yi min tsami da ciwo kamar na yi wani aikin wahala. 2:30 daidai ya farka ya miƙe zuwa banɗaki ya sake watsa ruwa tare da ɗauro alwala ya zo ya tayar da sallah. Sai da asubahi ta ina jin karatun shi a cikin mafarki har ya kai na buɗe idanuwa na. Ina zaune a lokacin yana hailala wanda nake jin abin da yake karantawa. Subhanallah walhamdulillah Allahu akbar. Na gyara kwanciya na da zumman koma barci sai na ji muryar shi yana faɗin, tashi samu falalar da ke gabatowar asbahi, da ke gabatowar asbahi. Jin abin da ya ce na ɗan yunkura a hankali na zauna ina jin cinyoyi na sun min tsami sosai a lokacin. Haka na daure na miƙe tafiya da ƙyar na shiga ban ɗaki na yi kamar yadda suka yi min shi da anti da ruwan zafi. Ba laifi don na ji daɗin hakan sosai na tsarkake kaina. Na fito na ɗauki tufafi daga cikin wardrobe ɗina na saka. Jin kiran sallah na biyu na ga ya miƙe ba tare da ya min magana ba ya fice daga ɗakin. Na bi shi da kallo daga inda nake zaune. Sai na sallah asubahi ne na bar gurin na koma na kwanta don ko ina ciwo yake min. Wannan kenan. Nasir ya farkar da ni daga daddaɗan baccin da nake yana faɗa, anti tashi mu koma ɗakin mu. Tashi mu je ki min wanka na ci abinci. Ranar ba su kula kai sa na miƙe dole ba dan na so ba na ja shi zuwa ban ɗaki na mishi wanka. Mun fito yana shafa mai mai sai gagaji. Ta ce a'a dan gidan anti kai kana nan ashe har ina cewa Hajiya kana barci baka tashi ba. Mun gaisa da ita take cewa an shirya abincin mai gida, Hajiya ta ce na kira ki ki kai mashi part ɗin shi. Na ce gaje ni ce kuma zan kai wa daɗi breakfast ɗin yau kuma? Ta ce kai Rahama akwai ki da shirme wallahi. Hajiya kike son ta miki hakan? Ai ta yi ƙoƙari wallahi. Nan dai ta ƙara mana nasiha tare da cewa ki tashi ki shirya ki tafi kada ya gaji da jira ya fice baki kai mishi ba. Na ce da Nasir ya buga shi ta saka masa kaya ga nan zuwa gurin shi. Na bashi abinci ya ci domin na fahimci yunwa yake ji. Suna fita na faɗa ne wanka na fito na shirya cikin atamfa zani da riga. Na ɗaura ɗan kwali sai ni kaina na ga kayan sun matuƙar ƙara min kyawu sosai. Ɗakin anti na fara shiga na samu tana kwance har lokacin bakin gadon na ƙarasa tare da risina ina gaida ta. Ta ɗan ɗago tana cewa kin tashi Rama, ki kawai bai siya abinci mana kada ya fita bai karya ba. Na ce da na so na ba Nasir abincin ne anti don yunwa yake ji wallahi. Ya ce mu yunwa yake ji shi ma ya tayar da ni. Ta ce don Allah Rama bana son shirye Rama, ki je ki kawo mijinki abin karya. Ki ce na ce ki kawo mijinki abin karya zaki ce wani Nasir can kada Allah ya sa ya karya din mana in dai sai kin tsaya kin bashi. Sumi sumi na bar ɗaki ina fita falon yaron na zaune yana jira na. Ce Nasir bar na kai wa daɗi breakfast ka ji ko na dawo na baka. Sai na ga yaron ya yi fushi. Inda yake zaune na nufa na ja hannun shi na ce zo mu tafi mu dawo na baka kaji. Na ɗauki kayan da gaji ta haɗa gaba na sai faɗuwa yake muka nufi ɗin nashi ni da yaron. Ta ƙofa na fahimci ba shi kaɗai ba ne ba a falon shi don ina jin muryar mace kamar cikin faɗa-faɗa ake magana. Daga ƙofa na ja na tsaya yana sallama don a bani izinin shigowa daga ciki inda muryar mai magana da na fahimci Hindu ce ya hana a ji sallaman nawa. Ƙara ɗan ɗaga murya ne inda aka yi sa ya ji ya amsa min na shigo ɗauke da kayan da na nufi inda tebul ɗin yake zan aje mai. Ya ce no kawo min nan saman kafet na zauna na ci. Sai da na aje na durƙusa ina cewa da shi ina kwana daɗi. A hayye wai mamaki. Dadi ko me na jikin ce wani daɗi kuma bayan wanda yake turmuzan ki kwana biyu. Wannan ai kalman da kunya ji shi a bakin ki kuma bayan kin ɗebe kwaɗayin shi a kan ki tun yaushe kuma. Daga inda nake durƙushe na ce da ita anti ne na kwana yaya Husna ta kwana? Ki ban son munafunci da kiribibi ina ruwanki da yadda muka kwana? Iskancin ki da gawa ya tsaya ga wanda suka ɗauke ki wata tsiya a cikin gidan nan amma ba ni ba. Kada ki sake wani kiribibin gaisuwan ki ya zo kaina a gidan nan. Kin dai ji na faɗa miki. Ta juya gun daɗi ta ce akan wani yar ƙauyen har kai son ka raina min wayo ko baban Husna har me ka gani gun wannan mai kama da jan gwanda? Sai lokacin da ji ya magana ya ce Hindatu ki fice min daga nan tun kafin ranki bai ɓaci ba. Kishi hauka ne halan. Kina haukanki na ƙyale ki na faɗa miki ra'ayina ba ma ra'ayina ba abin da sunna ya zartar ne akan mu. Abin da ra'ayinka ya so dan babu wanda ya hana ka tsaya lokacin da aka kawo ta ai ka bai kwanakin da kake da kwanakin nata aiko. Yace baki da hankali ko baki san Allah ba. Wai ke ba wasu kika samu a gidan ba ne ba haka suka miki da kika shigo ke lokacin? Jin rigimar nasu ba mai karewa ba ne bai sa na miƙe na ja hannun yaron da za mu da zumma za mu fice mu ba su guri. Naji ya ce ina kuma za ki Rama? Ya mana ki zuba min abincin na ci zaki wani wuce kuma. Kaɗan kenan ai ga haukan yar ƙauyen nan idan ka ce kwashe kwashe ka iya a gidanka. Wani irin malulan bakin ciki na haɗe jin abin ta ce yasa na koma na zauna tare da fara buɗe kulolin abinci na ɗauko plate na fara zuba mishi. Kamshi ya bure falon gabaki ɗaya. A hankali nake komai na yana zaune ya zuba min ido ya ma manta da wata Hinda ta tsaya a wurin. Ya ce ga ruwa da abin sha can a fridge ki ɗauko min Na miƙe zuwa inda firij ɗin yake na ɗauko masa. Ta bi da kallo, kishi ne ƙarara idanunta, ta ja wani dogon tsaki daidai lokacin da na juyo zuwa inda suke. Ta ce ƙaryar banza, sai dai kama wallahi, amma ba dai hali ba kan mu je zuwa mu gani in ƙarya na zama gaskiya. Yace yaushe kuma ya miƙe ya sauko daga kan kujera ya zauna a ƙasa tare da lanƙwashe ƙafafun shi, yana cewa Nasir da ke zaune yana wasa da remote cikin rashin damuwa da abin da ake yi. Yace my friend, zauna mu karya, ko ka karya ne don kai ɗan gidan anti ne na sani. Yaron ya sauko ya zauna gab da uban ya ce da ni, amarya, amma kin san wannan abincin ba zai ishe ni ba ko ni da ku, don angon naki ci gare shin da abincin amarya irin haka. Tsaki ta miƙe ta fice daga falon tana faɗin, ai mu zuba a gidan nan, wallahi sai yarinya ta raina kanta ta da ta sanin shiga katsalandan ɗin da ta yi mana. Murmushi tare da ɗagowa ya mayar da fuskar shi gare ni yana faɗin, bismillah mana, zo mu ci ko? Nace cikin kunya, daddy, zan ci idan na koma ɗaki na ai. No, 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 tare nake karyawa da matana, ko baki san da haka ba ne ba? Don haka zauna mu ci. Wasu na baki a baki zaki ci. Kunya ya kama ne da daddy yake yi abin shi a hankali hankali kwance cikin rashin jin kunya na da nauyi kamar yadda ni nake jin nashi. Zama ne tare da ɗaukan spoon ɗin ina ɗan juya a hankali cikin plate ɗin abincin, sai na kasa kaiwa bakina don kunya. Ɗebo abincin ya nufi bakina da shi yana cewa, ina ganin sai na baki zaki ci, don wannan kunya naki ba zai bari ki ci ba, na sani kuma baki ci ɗin ba. Ya buɗe bakin ki karɓa, maza ki karɓa ki ci, kada ki zauna da yunwa, na sani sarai baki cin komai yanzu. Zan ci, na ce cikin jin kunya. Ya ce, karɓi wannan ɗin ki ci haka. Na buɗe bakina ya bani, na haɗe da ƙyar kamar an bani magani na ji. Da ƙyar na taune shi, sai Nasir shi ma ya ɗebo ya miƙa min. Murmushi ya sa daɗin ya ce, kinga ɗanki ma ya san ba kya ci, gashi na yana baki. Ai na karɓa na ƙara haɗewa, daga haka kuma na kasa sakin jiki na ci. Su kan sai cin abincin suke hankalinsu a kwance, dan dankali da ƙwai ne, bai ma damu da ruwan shayin ba. Haka suka gama ci ya goge bakin shi yana cewa, zan tafi asibitin duba Zulfa da yamma, idan na dawo za mu shiga ki gaida Hajiya da Alhaji. Don haka ki zauna da shiri bayan ƙarfe 4 idan na dawo. Na amsa a sanye da Allah ya kai mu. Ya miƙe yana shirin fita, na ce Allah ya tsare ya kare, Allah ya sa a fita a sa a dawo cikin nasarar rayuwar duniya da lahira. Da alama ya ji daɗin wannan addu'a ya ce Allahumma amin, na gode ƙwarai da wannan addu'a naki mai daraja. Ya fice ya bar mu, na fara kwashe kayan, na ce wa Nasir ya zo mu tafi. Na kai kayan na da na ƙara gyara gurin, sannan har cikin bedroom ɗin sai na gyara shi tsaf, komai na maida shi muhallin shi, don ɗakin gabaki ɗaya baka cewa akwai matan da ke kwana ma a cikin shi sam. Na da na samu anti ta fito falo take cewa da ni, ai na ɗauka kin kwanta ki huta ne da ban ji ki ba. Na ce cikin kunya, anti, na ga part ɗin daddy yayi dauɗa ne na tsaya na gyara shi. Ta ce tana gyara zamanta, ai ko kin kyauta, dan idan baki gyara ba ma haka gurin zai tabbata da ƙazantar shi. Dan dai babu mai gyarawa a cikin mu, nake ma nake dan da nake dan lafiya nakan dan gyara mai, sai ko shi idan ya ga abin ya yawa ya gyara da kanshi. Mamaki na ji a raina, wai har mun namiji mai mata uku ya tsaya gyaran part ɗin shi da kanshi haka? Mutum kamar daddy ga komai na rayuwa a ɗakin amma babu gyara. To su me suke wa kishi haka bayan ko kara ba su kawowa a gidan, sai dai mace ta wanka ta fita sau 10 a yini shine kawai aikin su. Sannan ta ce Nasir ke faɗa min wai mama suna tana bai tana maki faɗa, kun same ta a falo kenan ko? Na gyaɗa mata kai tare cewa eh, a nan muka same ta da muka shiga ɗazun, ta ce kada ki biyo haukansu. Su haka suke kullum cikin jan fitina suke, don ba su taɓa zaman lafiya ko a tsakaninsu ba, haka suke. Ni dai ban yi magana ba sai na ta ce amma don Allah daga yau ki daina zuwa da yaran nan gurin shi idan zaki tafi, don kin ga a bakin shi nake jin komai fa. Na ce cikin murmushi, anti, abinci yake son na bashi shi yasa muka tafi tare da shi din. Ce to daga yau dai ki bari, yaran yanzu wayon tsiya gare su wallahi, sun san komai don ba yara ba ne bai da ke zato. Da na ɗauka ina kunna TV ta ce da ni, ba za ki ci komai ba kenan, haka za ki zauna da yunwa ko me? Ina ma son na mishi magana akai miki kayan abinci part ɗinki don ki dinga dafa abin da ranki so idan kin tashi ko? Dan ba zai yiwu a ce sai kin zo nan ba ko yaushe cin abinci, shi kanshi a wani lokacin zai so a ce kin mai wani dan abin idan yana buƙata ko? Na ce anti, ba sai na zo nan ɗin na yi ba, hakan ma ai yayi min wallahi. Ta ce haka nake so, ban son gardama ba. Sallama su Mama Zulai ne ya katse mata magana suka shigo, na aka fara gaisawa da su. Mama Zulai ce ke faɗin mun zo ne mu ga 'yar aikin Hindatu don Zulfa ta ce muna ita ta kawo mata zoɓo dan ta san tana so ta sha da rana. Kinga kuma an ce ƙwayar zubar da ciki aka ba ta sha, don ta rantse mana ita bata sha komai ba daga ɓangaren ta banda wannan zoɓo da ta sha. Ikon Allah, in ji anti. Ita wannan ɗin ta kawo mata zoɓon ta sha kenan ko? Mama Zulai ta ce ai har ita wannan ɗin ai ta nuna ta ce wani abu ta sha shi ya ja mata matsalan, kuma haka shi ma likitan ya faɗa mana.
Yanzu muna son jin ta bakin ita Hanne ɗin ne kafin mu tabbatar da hakan gare su. An ta ce amma sai nake gare kamar wannan matsalan ta cikin gida ne, don haka a bari mana mai gidan ya dawo sai a sanar da shi, kin ga ai shi zai san yadda zai bullo al'amarin ko. To a nan za mu tsaya.